Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'ar musulmi, al'ummar musulmi ne gaba ɗaya, maza da mata, tun daga ƙololuwar shugabanninmu a General Abdulrahman Tchiani. Babban kira zuwa gare ku da babban murya, magana ba ta wasa ba. Mu dai al'ummar ƙasar nan tamu ta Nijar, a matsayinmu wajen adadin al'ummar ƙasa da ta ƙumshi miliyon har wajen miliyan 26 musulmi gaba da baya. A dalilin ran mutum guda muna ji muna kallo, wanda bai himu zama ɗan ƙasa ba, bai himu mazakuta ba, bai himu komai ba, bai himu mutuntaka ba, bai himu ɗeutaka ba. A dalilin ran mutum guda za a cewa a dalilin shi ƙasar Faransa ta kawo mana hari domin a ainihin ƙwato mulki a maida ga wannan bawan Allah cewa da Bazoum. To ni abin da a shawara ta, haƙƙina na ɗan ƙasa da nake da haƙƙi in faɗa a ƙasata, kuma da nake da ainihin wato sanin abin da ya kamata a cikin ƙasata, wallahi abin da ya kamata shawara nake ba shugabannin namu sojoji. In dai wannan shine manufa ta Faransa, a dole a kawo mana hari a ainihin kashi na kashewa domin a ƙwace Bazoum sannan a maida mulki a gare shi. Me zai dakatar da ku? Me zai tsaida ku shugabanninmu? Ya kai Janar Abdulrahman Tchiani, me zai hana ku yi ma Bazoum yankan rago? Ku yi mai yankan ragon layya. Wannan haka in kun kashe har ga Allah a dalilin ƙwato jinin bayan Allah 'yan ƙasan Nijar. In dai saboda wannan, to bari in kun kashe shi, Faransa ta zo ta kashe mu. Nawa an kai juyin mulki da an ka kashe Bare, an ka halbe shi har ga Allah. Faransa mi ta ce? An ce a zo a mai da mulki ga wani ko kuma a kashe wanke da ya kashe shi. A nawa ne an ka karkashe wajen juyin mulki? A to tun da haka ne, tun da an yi lalama, an yi mai juyin mulki, an dakatar da shi cikin lumana, suna ganin dole tun da yana raye, bari a zo a bannan, a zo da ƙarhin tsiya, a sa ainihin sojoji a ƙwato mulki a maida zuwa ga Bazoum. To babu shakka ni dai shawara ta matsayin ɗan ƙasa, ra'ayina ne, abin da ya cancanta, in dai har sanadiyya shine a kawo mana hari a dalilin ran Bazoum, a kashe shi mana, a yi mai yankan rago, shi kenan. Kuma za mu zo gaban Allah gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya san dalili, ya san menene dalilin kashe shi a dalilin a kwato a cuto rayuwar al'ummar Nijar gaba ɗaya. Ba mu zauna ana mana wulakanti, Faransa tana mana wulakanti da sauran maguza arna da in suka yi kashi ba su san bayan da aka yi tsarki ba, su ɗaure ma ƙarya gindi, siyasar ƙarya gindi, siyasar zalunci, demokarasiyar zalunci, a ce wai a dalilin dole dole sai an maida mulki ga Bazoum. Ni wallahi ba ni da wani shawara, ba ni da shakka, ba ni da fargaba ga wannan shawarar na ba da ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Abin da ya kamata shine Bazoum a talle mai kai, a kashe shi mana. Nawa an ka kashe wanda suka yi daraja da mutunci da addini ma? Nawa an ka kashe? A nawa an kai ma juyin mulki an kashe su, ballantana shi? Ai a dalilin yana da rai ne, wadan yana da rai ne. Wallahi yau an ka kashe shi, to Faransa ta zo ta yaƙe mu. Mu ga wani zai ce Faransa ta yaƙe Nijar ta mai da mulki kuma ga wani mutum a Nijar. Ba shine suka ce ba su wani president élu ba, ba su wani zababben shugaba a Nijar ba sai Bazoum. In an ka kashe su, to nuna mana in suka kawo hari, in suka ƙwace mulki, wa za su ba? In ko ba haka ba, za mu gane cewa oh, a dama Faransa ta shirya ne ta yaƙe mu a dalilin arzikinmu, a dalilin mun ce ba ma son su a cikin ƙasa. Shekaru aru aru suna zaluntar mu, suna kwashe mana arzikin ƙasa, sun bata mana tarbiyya, sun sa mana ainihin bata mana addinin mu, sun sa aƙidodi irin na kafirci a cikin karanta su a makarantun mu na boko. A sai mu gane cewa yanzu mun gane cewa ainihin wato Faransa da addini take yaƙi. Saboda ta san al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma addini ce, sannan al'umma ta Nijar al'umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan da addini take yaƙi. Kasancewar mu kenan za mu butulce mu ainihin tarbiyya da aƙida da irin na abin da ya shafi duk wani al'amari na Faransa na ainihin wulaƙantar da addini, fifita ainihin ɗabi'o'i da sha'anoni irin na Faransa saman addini. Don haka ni babbar shawara ta nake kira ga shugaba Abdulrahman Tchiani, wallahi a gaggauta wannan. In ya zamo ita Faransa a shirye take akan lalle lalle sai ta kama Nijar hari a dalilin ta kwato Bazoum ta maida saman karagar mulki, kujerar mulki, abu na gauga a gaggauta kashe Bazoum, a katse mai kai, a tille mai kai. Ni wannan kuma wallahi shine na ra'ayi na har ga Allah, shawara ta. Wallahi na aminta, na yarda a kashe shi.
In dai a dalilin a zo a zubar da, Allah ɗaya san adadin da za a kashewa a Nijar, a kashe 'ya'ya, a kashe maluma, a kashe shugabanni, a kashe jami'an tsaro, a kashe mata, a bar mana ƙasa ga ta nan a wulaƙance, ƙasƙantacce a dalilin ran guda. Bazoum kin mi, Bazoum tsayen mi, waye hiyo a duniya? A Nijar ma waye hiyo? A waye hiyo a gwada mana kasancewar ɗan ƙasa kamar dalilin mi? A kai Bazoum, inda tsakani da Allah, wallahi inda tsakani da Allah ɗan Nijar ne, wallahi da ba ta kai haka ba. Inda ɗan Nijar ne 100%, kasancewar shi ɗan Nijar 100%, uwarsa da ubansa da kakanninsa duka 'yan Nijar, wallahi da ba haka ba. Da ya ce a'a, in dai dan ni ne za a yi wannan, an gama shikenan, na ba da mulki shikenan, kuma in Allah ya kaddara ina da rabo in yi mulki sai na yi. Da shiga yanzu zai samu ɗaukaka, inda tun lokacin ya yi haka, da mutane Allah subhanahu wataala kuma zai sanya musu son shi. Amma yanzu Bazoum wasu wake son ka yanzu, in ba dolo sakare wanda bai san Allah ba, munafiki wanda ya sabi siyasa akan al'umma, ya fifita siyasa da ta hito daga Turai akan al'ummarsa, akan addininsa. In ba munafiki ba, dolo sakare azzalimin, wane ne yanzu ke cewa shi na son Bazoum kuma akan mulki? Inda ɗan Nijar ne, tuhumar da an kai ta maka, maka ta kare ka. Muna na gaba gaba ga kare ka, ana cewa ba ɗan Nijar, kuma muna cewa ɗan Nijar ne. Babu abin da nan ina ɗaya daga cikin wanda na tashi malamai ƴan uwana suka ta zargi na ma. Wai suna ci har Bazoum kuɗi ma bani. Har ma ƴan tarayya akwai suka zo wajen suka ce, "Malam, to a kawo mana namu kaso." Nace, "Menene?" Suka ce, "Mun san dai Bazoum ya tura maka kuɗi." Nace, "Me?" Wai maganar da Bazoum da yayi akan cewa matuƙar kana cikin ainihin gwamnati shi, ba za ka ainihin magana polygamy, ba za ka ƙara mata ba, wata mata. In ka ce kana son ƙara wata mata, sai dai ka sabi ka tafi ka bar mai gwamnati shi, ka je ka yi aurenka. Ya ka da lashi tsarin shine bisa ga ainihin, duk da cewa ga ayar Qur'ani, ni tashi ne yi ƙoƙari da malamai suka mai ca, ni ko ni yi ƙoƙari ni karanto wasu shuruɗa, shuruɗu ta'addudul zawjat, sharuɗan da ke ba mutum damar, ina jin duk wanda ji ne ya ji ni. Dan in mutum kace mu ba mu son Bazoum ba ne wancan lokaci, kai ƙarya. Amma yanzu ba ma son Bazoum saboda bai san Allah, bai san Annabi, bai san al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ne tashi ana ta zargi ne ya ce ba a ƙawar auren mata biyu ko uku. Ne tashi ne karanto les conditions de la polygamie. Pour être polygame, ne karanto sharuɗan da musulunci gindaya. In kana son ka auri mace biyu ko uku ko huɗu, sai ka kiyaye wannan sharuɗa. Wajen sharuɗa guda bakwai ne karanto su, ni bayani dalla dalla, malamai suke tsik. Duk da haka nan wasu sun san cewa na kare shi ne, amma da hikima. A to dan menene a wannan lokaci inda shi mutumin na Allah ne, da wallahi ba haka ba Allah. Nan wani ya sha tsokar addinin musulunci. Bazoum, kai ne ka zo aka yi maka tambaya, ina ji a Washington ne ko wane ne, ɗan garan abun nan yana maka tambaya, ɗan jarida, cewa ai yawan haifuwa shine ke kawo talauci. Ka ji don Allah, wai yawan haifuwa, bai kalli ainihin ƙasar China ba da ta kowa adadi mai yawa, kuma ta hiku arziki, ta hiku makamai, ta hiku komai da komai. Yawan haifuwa wai shine ke kawo talauci. Wannan ba magana ce ta jahilci ba, saboda Allah, ya shugaban ƙasa kurum, shugaban ƙasar ku a ji duniya ana cewa shugaban ƙasar ku ya ce yawan haifuwa shine ke kawo talauci, shi ko ƙasar shi bata wuce miliyan 20 da wani abu, ga masu miluka, ɗaruruwan miluka, kuma ga su ba su kasa ciyar da kansu ba, suna ba wasu ƙasashe abinci, ba ma abinci ba, har da komai da komai suke taimaka ma ƙasashe. Kaga wannan magana duk bai dace ba. Magana ce ta suka ga addini, har ba da kwatamci da ai ga Makka, ga Saudiya ne, ko ita da adda Makka, inda Makka take Saudiya, gashi nan mutum bai wuce ya mutum biyu ba, ya ɗa biyu da rabi. Kaga wata ɗa biyu da rabi. Magana dai manguna ga su nan wanda ba su dace ba, wanda a matsayin shugaban ƙasa, wanda duk kowace magana aka auna ta Allah sai ya kama shi. Nan ne an ka zo an kai magana a dalilin corona fa ƙarya, corona ga ƙarya, Allah ya tsine mu corona albarka, ƙarya ce. Ƙarya, duk mai gaskanta corona shi ma maƙaryaci ne. Corona ƙarya ce, Allah tsine mata albarka, ƙarya ce. Aka zo don biyan buƙatar Turawa a musguna ma addinin musulunci, a nuna muku cewa an iya hana muku wani abun da a farali ma kuma sai kun bar shi. Aka hana muku aikin haji, dole kun ka bari. Aka hana muku halarta sallar juma'a da Allah ya wajabta muku, dole kun ka bari. A gwada ku ne a nuna cewa fa idan aka tashi sai a gama da ku lokaci guda gaba game da addinin ku gaba ɗaya a karya ku. Bazoum ka zo kana wani kumfan baki, kana nuna awo duk wanda ce za shi sallah, za mu kama shi, za mu rihe shi, tun da ba ku da hankali, za mu yi muku tara. Ka ji dan Allah fa, sallar da Allah umurce mu sai bature ce mu bari, saboda wai kan mu kamu da rashin lafiya contagious, wai corona est une maladie contagieuse. Ƙarya, maƙaryatan banza, corona banza, corona ƙarya. Ba wani rashin lafiya corona sai ƙarya.
Maciya amana. Da haka shugaba Tchiani, a gaggauta a falle mai Bazoum kai, a kashe shi a huta. Magani 'yan Faransa tana zuwa ta kawo mana hari. To in ta zo ta kai hari, za mu gane cewa aha, ba dan ta mai da mulki ga Bazoum ba, ashe dama tana son ta yaƙe mu ne dan arzikin mu. Eh, a fille mai kai. Ni bakin shawara ta kenan wallahi, a fille mai kai.
Muna kira da gwamnatin ƙasar Nijar da a gaggauta wa yi wa Bazoum hukuncin kisa, ko ta hanyar rataya, ko a datsa ƙafafuwan shi da hannuwan shi, ko kuma da a filla kan shi a yi mishi yankan rago. Wannan maganan ta da hankalin 'yan Nijar, musamman ma 'yan goyon bayan parti. Maganar da wannan malamin ya fito ya faɗa, kuma da ya faɗe ta bai yi ta ne ba a molanka, ya faɗe ta da hujja. Wannan magana faɗin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ce. Duk wanda zai kawo ma ƙasa tashin hankali, ko a cikin constitution in ƙasar Nijar akwai wannan dokan, duk shugaban da ya ƙoƙarin ya gayyaci yaƙi a ƙasar shi, to hukuncin kisa ne, balle kuma a dokar Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ku saurari wannan bayanin da wannan malamin ya faɗa da kuma hujjar shi da ya kawo ya faɗa. Bismillah malam mai albarka, muna jinka.
A dalilin ran mutum guda, muna ji muna kallo, wanda bai himu zama ɗan ƙasa ba, bai himu mazakuta ba, bai himu komai ba, bai himu mutuntaka ba, bai himu ɗewataka ba. A dalilin ran mutum guda za a cewa a dalilin shi ƙasar Faransa ta kawo mana hari domin a ainihin ƙwato mulki a maida ga wannan bawan Allah cewa da Bazoum. To ni abin da a shawara ta, haƙƙina na ɗan ƙasa da nake da haƙƙi in faɗa a ƙasata, kuma da nake da ainihin wato sanin abin da ya kamata a cikin ƙasata, wallahi abin da ya kamata, shawara nake ba shugabannin namu sojoji, in dai wannan shine manufa ta Faransa, a dole a kawo mana hari a ainihin kashi na kashewa domin a ƙwace Bazoum sannan a mai da mulki a gare shi. Me zai dakatar da ku? Me zai tsaida ku shugabanninmu? Ya kai Janar Abdulrahman Tchiani, me zai hana ku yi ma Bazoum yankan rago, ku yi mai yankan ragon layya? Wannan haka in kun kashe, har ga Allah, a dalilin ƙwato jinin bayan Allah 'yan ƙasan Nijar, in dai saboda wannan, to bari in kun kashe shi, Faransa ta zo ta kashe mu.
Jama'a, ba ina kare malam ba ne ba. Komi muke yi mu yi shi a ƙarƙashin adalci. Bai ce a matsayin shi na malami ba, ya ce a matsayin shi na ɗan ƙasa. A matsayin shi na ɗan ƙasa yana ganin solution in wannan maudu'an shine a kashe Bazoum.